Dan barare an zo fagen da kafi iya dandan dandan dandan, ga fili ga mai doki sai su kuwa. Yau na gaya wa masunta kowa ya tsaya bakin ganga domin gulbi ya riga ya ɓaci, ga kada nan ga dorina, in akwai mai shiga to bismillah. Daman na gaya musu dambe da kokowa da ɗan barade abu ne mai wuya. Yan conclusive mu yan conclusive mun ka iya madda ya iluga ya duk jikinsu ya mutu. Dan barade ya motsa riƙa da gaskiya, dan barade jikan Umaru. Don Allah dan barade ka sawa musu bakin madibi ranar yan conclusive. Ta bakin su dan wasa mubi sa bakin madibinka alama ce ta tarwatsa PDP a jihar Sokoto. A madadin Alhaji Sidi Al-Mustapha Yahaya yana shaida wa magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto cewa INEC za ta yi zaɓen yan conclusive ranar 15 ga watan ga a wasu wurare na ƙananan hukumomin jihar Sokoto, kuma za a soma kada ƙuri'a kamar yadda aka saba. A madadin jigon siyasar Sokoto, His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yaƙin Sokoto, da ministan 'yan sandan Najeriya Muhammadu Mai Garin Gyaɗi Katukan Sokoto, da kuma zababben gwamnan jihar Sokoto His Excellency Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, da mataimakin gwamna Injiniya Idris Muhammad Gobe Dan Chadi, da shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Isa Sada Acida Turaken Acida, na son duk 'yan APC Sokoto su fito waɗannan zaɓukan cike gurbi, wato inconclusive, a sake zazzagawa APC ƙuri'u, mu samu sanatocinmu da 'yan majalisar tarayyarmu kowa ya tsallake ko kaɗan, kada mu kuskura mu yi sako-sako da wannan zaɓe na inconclusive, mu sake fitowa da ƙarfinmu mu tara musu gajiya. Alhaji Sidi Al-Mustapha Yahaya yana kira ga dukkan lahirin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Sokoto su fito kwansu da kwarkwatarsu domin zaɓen cike gurbi sanatocinmu da 'yan majalisoshinmu na tarayya. Allah shi ba mu sa'a da rabo. Sanarwa daga Alhaji Sidi Al-Mustapha Yahaya, sadaukarwa zuwa ga mai girma sarkin yamman Sokoto His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Ja gaba ya karɓi ƙasa. Masu fushi su yi ta fushi.
Zaɓen bana an tashi hazo.